Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da yake leƙa masana'antar shirya fina-finan Hausa don gayyato muku jarumi ko jaruma da masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa. A yau filin namu ya samu baƙuncin Abubakar SDK, wanda zai yi sallama a daidai wannan lokaci. Allah Abubakar, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, bisa al'ada wannan shiri, za mu so mu ji suna, cikakken suna da kuma tarihi a taƙaice.
To, gaskiya ne. Da fari dai gaskiya sunana Abubakar Abdullahi Adamu, wanda aka fi sani da Abubakar SDK. Ni jarumi ne kuma haka zalika mai ba da umarni. Sannan kuma ina zaune ne a 'Yan Kaba nan layin Sabaru. Kuma a taƙaice dai na yi makaranta a Albright, wani makaranta da ake ce masa Albright Primary and Secondary School.
A wace shekara?
A shekara ta 2010 na fara. That is wani lokacin da nake secondary school kenan. Na fara junior secondary school, JSS kenan. Na gama a shekara 2015. So na fara jami'a shekara ta 2016, admitted in 2016, kuma na fara tun daga lokacin har iya zuwa yanzu. Ina kuma karantar mechanical engineering, B Eng mechanical kenan.
To, ya aka aka tsinci kai a masana'antar shirya fina-finan Hausa?
To, abin da gaskiya dogon labari ne, amma dai ba zan ba da shi a taƙaice. Ni ma'abocin kallon fina-finai ne tun daga yarinta. Tun daga na fara ne daga kallon India, tun da muka taso mukan kalli India, daga nan aka fara kallon fina-finai na Hausa, that is Kannywood kenan. Muka zo muna kallo, wannan ya ce yana son wannan, wannan ya ce wannan. A lokacin dai ba zan ƙarya ba, ina da wanda nake kiran shi mentor ɗina. Ba kowa ba ne ba face wanda ake yi wa laƙabi da Sarki, wato Ali Nuhu. To, ina kallon yanayin tsarukansa da kuma yadda yake tafi da al'amuransa. Na ji gaba ɗaya harkar ta shiga raina kuma na ji ina son ta. To haka dai na fara harkar nan dai gaskiya ɗaya tun 2015 da comedy. Tun 2015 na fara da comedy, na fara har abin ya zo ya zo ya zo na fara shiga cikin fina-finai ƙananu ƙananu, na fara ƙirƙirar nawa ina yi, har ya zo ya zamanto har yanzu dai gashi dai muna nan muna ta abubuwa yadda ya kamata, kuma muna sa ran Allah ya yarda.
To, duba da yanayi da abin da ka karanta daban da kuma fannin da ka karkata daban, hakan bai kawo ma tangarɗa a rayuwa ba?
Eh to, ka san ita rayuwa da kake gani, ina karatu a kamar yadda na faɗa, na ce ina karanta mechanical engineering, that is B Eng, a makarantar nan na Kano University and University of Science and Technology, Wudil. Abin da nake karanta gaskiya ina da feel akan shi tun ina yaro. Ko in ce maka abu ne wanda tun ina yaro ina so, amma shi harkar Kannywood abu ne wanda kamar hobby zan ce. Kamar hobby ne wanda ra'ayi ne kawai na ji ina son yi. Amma just for entertainment, saboda mu ringa entertainment mutane da sauransu. Shi kuma abin da nake karanta wannan abu ne da yake sai samo asali, wanda ka san kowane gida yana so a ce ka yi karatu kuma ka je ka yi wannan akan wannan. To shine dai kawai. Amma ina karantar engineering saboda gaskiya a tun daga yaro yarinta in ka tambaye ni me nake son zama, zan ce maka pilot. Zan ce maka pilot. To kuma a haka a hankali a hankali da na zo na fara harkar nan kuma sai na ji gaba ɗaya ina son ta. To duk biyun da duk wanda ka tambaye ni dai ina so. Ina son harkar pilot, sannan haka zalika ina son harkar fim.
To alhamdulillah.
Duka kowanne ina yi.
Masana'antar shirya fina-finan Hausa tana da ɓangarori da dama. Wa'inne ɓangare kai ka ɗauka daga ciki?
To, ni ɓangare biyu ne zan iya cewa. Tunda ka ga ni jarumi ne a fim, kuma kwanan nan aka fara directing. So kowanne ma ina yi. Haka zalika har editing ma in ta kama duk ina yi. To ka san abun ne.
Ka zama cinye du kenan.
A'a, kawai dai ana ɗan lallaɓa dai ana eh mana.
To, duk da ka ɗau fannoni daban-daban, ka ce ka yi kana directing, kana jarumi, kana editing.
Na'am.
To, a ciki wanne ka fi karkata a kai?
To, ni yanzu in ka tambaye ni wannan zan iya ce maka gaskiya na fi karkata kuma na fi ƙarfi a jarumi.
A jarumi.
Eh, a jarumi na fi ƙarfi a jarumi.
Ka yi fina-finai aƙalla guda nawa?
To, kamar yadda na faɗa da farko, gaskiya farko abin da na fara yi comedy ne. Gaskiya comedy kan da na yi kuma suna da yawa. Akwai wanda zan iya tuna su, akwai wanda ba zan ma iya tuna su ba.
Kai.
Sannan kuma ɓangaren fina-finai kuma na yi wani fim ana ce masa So Ba Kuɗi Bane. Na yi wani fim kuma wanda nake jagorantar sa ma yanzu hakan nake directing ɗin aikin, wato Saratu. Sannan na yi wani fim shi ma Adali. To duk dai ga su nan dai ɓangaren fina-finai kenan, amma ɓangaren comedy kuma gaskiya na yi da yawa. Shi ne dai.
To, duk da ka a ɓangaren gwada mutane
Eh to, kamar ya kake so in gwada maka, like acting ko kuma me?
Eh, acting ɗin za ka gwada.
To ai acting ni kaga yanzu misali idan ka ce maka acting, ina yin acting kala kala, ko in ce ina hawa roles kala kala. Da kaga idan zan ɗauko maka da misali Adali da na ce maka ina yi, shiri ne wanda ba wani mai dogon zango ba ne dai, amma dai ina yin shi episode by episode ne. Amma gaskiya wannan harka ce ta zan iya ce maka entertainment, like faɗa kenan. Amma based on entertainment, muna yi ne saboda entertainment. In ka kalli yanayin shirin namu na Adali, sannan kuma So Ba Kuɗi Bane ba, na fito ne a jarumi, wato ƙanin wata baiwa Allah dai a cikin fim ɗin, ita wacce take da fim ɗin kanta gaba ɗaya. Sai kuma Saratu, shi kuma wannan ni nake jagoranta, sai dai ɗan wani ƙaramin role da na ɗauka na hauri a ciki. Shi ne dai kawai. Ni dai acting yana bani shi.
To masu kallo za ka gwada role ɗin da ka fi karkata a kai.
To. To bari na ɗauko wani ɓangare daga cikin Adali da na fara, tunda gaskiya dai a fina-finai wanda na fara yi dai Adali ne. So Adali shi kuma magana ne da ake yi a Izza. Ni ne kaza, ni ne SDK, zan yi magana dai a taƙaice kamar yadda nake faɗa, yadda nake a Adali. Gayu, menene kawo ku nan? Za su bani amsa. A taƙaice dai kawai dai acting ne EGB, in ka bani shi zan maka. A nan yanzu I'm not acting, ka gane, so I will just like ya danganta just in dai ina aiki zan maka abin da kake so kawai, amma dai for now zan iya cewa ka dai, amma ɓangaren Adali kenan. So in ɓangaren kuma So Ba Kuɗi Bane ba, wanda na fito a ƙanin ita kanta mai shirin, that is So Ba Kuɗi Bane, ita wato Zara, ana ce mata Zara. To ni na fito ne a ƙaninta, wanda ni mutum ne mai son abin duniya. Yanzu zan je in samu Abba in ce masa, "Abba, Abba, abokanai na ga su nan suna ta hawa motoci iri iri, ni kuma kullum an bar ni a wannan Peugeot ɗin. Gaba ɗaya ni kuma Peugeot nan ya zama old model. Amma kuma na yi ma magana ka ce za ka siya min mota, za ka siya min mota, kuma har yanzu ba ka siya min komai ba. Gaskiya Abba, ya kamata a duba min lamari na gaskiya kaza." To haka dai nake acting ɗina, ita kuma za ta zo ta nuna cewar ba haka ba ne, a daina shagwaɓa ni da yawa da sauransu. Wannan shine ɓangaren So Ba Kuɗi Bane. Sai kuma ɓangaren Saratu. To wannan dai maka wannan ba da umarni yafi ƙarfi gaskiya a nan. Tunda ni labarin nawa ne, ni nake jagorantar abun gaba ɗaya.
To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon shirin dandalin Kannywood wanda muke tattaunawa da Abubakar Ɗantibi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin rayuwar masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku wasiƙar mikiya a ranakun Laraba.
So daga zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin ɗan kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a kan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, duk da na manta ban ma wata tambaya a baya ba, aƙalla ka shafe shekara nawa kana cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa?
To, kamar dai yadda na faɗa a baya, gaskiya na fara harkar fim tun 2015 kamar yadda na faɗa. Kaga 15 zuwa yanzu kaga shekara nawa kenan?
Me za ka lissafa? 8 kenan.
Shekara 8 kenan. Kaga shekara ta 8 gaskiya a harkar nan.
To, duk da ka shafe shekaru 8 kana masana'antar shirya fina-finan Hausa, ya kake kallon masana'antar shirya fina-finan Hausa a da da kuma yanzu?
Eh to, gaskiya a da akwai kamar lokacin da nake, ko in ce lokacin da na tsinci kaina a cikin harkar. Mukan samu rashin ingantaccen kayan aiki. Misali, abin da nake nufi da haka shine misali idan ka zo ɓangaren kyamara, rashin quality na standard videos da kuma kayan aiki dai haka. Kuma haka zalika ɓangaren editing ɗin ma akan samu matsaloli da sauransu. Amma da lokaci ya tafi lokaci, komai ana ƙara renovating ɗin shi tun daga kan Premiere da kuma kanta, hatta kanta ita kayayyakin da muke amfani da shi, that is materials daga kan kyamara, sound da kuma komai dai. Mun samu ci gaba. Haka zalika harkar mu kanmu da muke tafi da al'amuran mu, mun samu ci gaba sosai gaskiya.
To,
Compared to before.
Ka san ita rayuwa ba ta taɓa kasancewa ka shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa 100% ba.
Wannan haka yake.
Wane irin ƙalubale ka fuskanta masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Eh to, ƙalubale akwai su, sai dai kawai dai in ba da shi a taƙaice. Ka san harkar Kannywood dai harka ce wanda take buɗaɗɗe. Abu ne wanda Kannywood dai is a general name, amma kuma abu ne wanda yana da yawa. To idan na zo ɓangaren mu yanzu misali, ko in ce ɓangare na ne, irin ƙalubalen da na fuskanta. Ka san wani lokacin kana da son ka yi abu, kana son ka yi abu, amma wani lokacin akwai matsala ta financial income, like financial state. Misali ka ɗauko labari kana so ka yi a ce ka yi, amma ka san due to za ka yi paying bills da sauransu da waye, kuma kai kuma baka kai ƙarfin da za ka yi irin wannan abubuwan ba. To sai ka zo ka ce za ka nemi wani ya ɗaukan ma nauyin abun, kuma wajen ɗaukan nauyin ma ba kowa ne yake son yake yadda ya cewar zai baka 100% gudunmawa akan abin da ka sa a gaba. To wannan gaskiya dai shine babban ƙalubalen mu da gaskiya. Kana da son kai abu, to amma lokacin lack of income, like misali financial state da na faɗa, ana samun matsala gaskiya da ɓangaren nan. Amma bayan haka gaskiya dai bana jin wani ƙalubale dai gaskiya da sauransu.
Tun daga gida?
Eh to, a gida ma kam gaskiya an samu ƙalubale kaɗan, amma daga farko ne aka fara samun ƙalubalen ta hanyar mahaifina. To amma shi ma daga baya ya fahimta, duk da shi ka san in kana Kannywood wani zai ce ma ɗan iska, wani zai ce maka mara tarbiyya, wani zai ce maka kaza. To amma ka san duk abu a rayuwa in kana abu dama dole sai ka fuskanci irin wannan abubuwa. Tunda babu inda za a je a ce wai ba za ka samu gurɓatattu a ciki ba. Dole za ka samu na kirki, za ka samu gurɓatattu. To mu gaskiya ba wai son kai ba ko kuma in ce dan fariya, ba ma ɗaya daga cikin wannan gurɓatattun. Mu mun shigo ne da zuciya ɗaya, mun zo ne don mu entertaining mutane, mu gamsar da su, mu ba su abin da suke buƙata da ɓangaren nishaɗantarwa da sauransu. Amma bayan haka babu wani abu da yake cikin ranmu gaskiya.
To, baya da ƙalubale, duk inda aka ce akwai ƙalubale to insha Allahu nasara tana nan tafe.
Wane irin nasarori aka samu?
Eh to, nasarorin da aka samu shine, ka san a baya ka ɗan fara, ka shigo harkar industry, kana ɗan yin abinka kai kaɗai, kana ɗan tuttura abokanai. Ya zamanto gaba ɗaya a lokacin kai dai kawai daga kai sai ɗan ƙananan abokananka da suke unguwa, su kaɗai suka san kana harkar. To amma kuma a yanzu gaskiya zan iya ce maka an san mu sosai gaskiya. Saboda harkar mu dai misali a ɗan abubuwan da na lissafo maka na cewar abubuwan da muka yi daga kan su ba kuɗi ba ne, Adali da kuma kansa shi Saratu wanda muke ƙoƙarin, wanda nake jagoranta yanzu. Gaskiya ɗan waƴannan abubuwan ya sa an san mu yanzu sosai gaskiya, sosai ma yadda baka tunani. Gaskiya. Wannan shine nasarar da muka samu gaskiya.
Aƙalla ka yi fina-finai kamar guda nawa?
Kamar yadda na faɗa maka, fina-finai dai, in dai fina-finai ne wanda suke kan sunan su fim, na yi fina-finai sun kai uku. Uku dai.
Kuma duk duka fa wasan barkwanci?
Kamar duka gaskiya suna da yawa. Suna da yawa.
A ƙiyasi za su kai guda nawa?
Gaskiya za su fi 50.
To, Wace iriyar shawara za ka ba masu sha'awar shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa da ma waɗanda suke ciki?
Sun fi 50. To, shawara ɗaya ce dai gaskiya. Shine duk abin da musamman ma idan kana cikin harkar Kannywood, dole sai ka kasance mai haƙuri da kuma juriya. Saboda gaskiya akwai ƙalubale da yawa a cikin wannan harkar tamu. Wasu suka ɗauki mu a, sukan fahimce ta ta gurguwar hanya, wasu kuma suka ɗauke ta normal. Wannan amma shi harkar Kannywood is all about business. Idan ka fahimci Kannywood, shi harka ce ta entertaining mutane kamar yadda na faɗa, kuma business ne shi kansa on a whole. Wasu sukan ɗauke ta ne ta wani, wasu suka fahimci shi ne ta wani ɓangare da sauransu. Sannan kuma ga waɗanda suke da sha'awar shiga harkar Kannywood. So a gaskiya shawara ɗaya gare ni gare su. Idan za ka shigo wannan harkar, ka tabbata ka shigo ta da zuciya ɗaya. Idan ka ce za ka shigo wannan harkar da wani manufa, to gaskiya bana tunanin za ka je ko ina. Ko ba yanzu ba, kuma ko mun jimawanka, in dai har ba ka shigo cikin harkar nan da zuciya ɗaya ba, gaskiya za ka samu matsala, ko ba nan ba.
To, Abubakar SDK, su waye iyayen gidanka?
Eh to, yanzu dai da na fara dai gaskiya ni kaɗai ne nake abuna. To amma yanzu zan iya ce maka akwai iyayen gidana, ko in ce guda ɗaya ma. Akwai ba ana ce mashi Kamal Maliya. Shi ne dai mai gidana dai yanzu a ƙasa.
Guda ɗaya. To, a ƙarshe duba da yanayin lokaci, me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine muna fatan jama'a wanda suke kallon mu a yanzu su taya mu da addu'a a cikin wannan harka da muka shigo, kuma insha Allahu, insha Allahu za mu yi ƙoƙari wajen ba da huɓɓasa wurin kawo musu duk wasu abubuwa da zai sa ya ba su nishaɗi ɓangaren mu kenan, ta ɓangaren mu. Shine dai kawai abin da zan iya cewa dai yanzu.
To, kai sallama da masu kallon.
To, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare daga nan tashar mujallar Matashiya TV. A madadin wacce ta sada mu da ku, Khadija Ahmad Tayar, ni da na shirya na gabatar, Ahmad Murtala Ibrahim, nake cewa mu haɗu da ku a wani mako.
Ga sirrin ma'aurata.